Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da sharifai da malamai baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaisuwa da ziyara baki ɗaya insha Allahu ta'ala. Ga dai karambanin da muke yawan yi kullum na asararai da muke fitarwa gwargwadon saninmu da kuma wanda muka jarraba da wanda muka bayar aka jarraba, muka ga ya dace mu dinga kawowa biiznillahi ta'ala. Yau kuma sirri ne da za mu bayar a wato akan shi wato sirri na samun ijaba ko kuma mu ce biyan buƙata cikin gaggawa biiznillahi ta'ala, musamman mustajaba, kuma ana tasarifar nashi ta wurare da yawa. Za a ga ganan hatimin nan, ga kuma ayan nan, huwallazi yusawwirukum fil arhamin kaifa yasha'u la ilaha illa huwa azizul hakim. To duk mai neman ayyukan shi dinga sawa mustajaba, to kullum ya lazimci rubuta wannan aya ko ƙafa bakwai da wannan hatimi da aka zagaye shi da Allahu ahlalu, Allahu bakmadu, Allahu janeju, Allahu wakilu. To biiznillahi ta'ala kowane irin buƙata ne insha Allahu, to lallai zai dinga biya biiznillahi ta'ala. Kuma a lura ɗan uwa, kada a ga wasu sunaye a ce wai ko ɓata ne, a ba haka ba ne. A binciki malamai, malaman hisabi za su fayyace wa mutane sunaye. Kaga Allahu ahlalu, in ka duba adadin ahlalu shi ma adadin shi daidai ne da Allahu, wato 66 ne. Kamar in ka lissafa za ka gani lanjaye lanjaye, ko da yake mun fara daga farko, kaga alif ɗaya ne, ha babba ko haƙuri adadin shi biyar ne, in ka haɗa zai baka shida. Sannan lanjaye adadin shi 30 ne, kaga nawa? 36. Sannan na biyun ma 30 ne, kaga zai baka 66, kaga Allahu ne. Sannan bakmadu ma haka in ka irga ba biyu ne, kaulasin 20 ne, minjaye 40 ne, in ka haɗa su nawa? Ba biyu ga biyu ga 20 ga 40 ga huɗu, kaga zai baka 66, shi ma ya baka adadin Allahu. Haka Janaizu shi ma in ka haɗa shi ga uku ga 10 ga 50 ga wato uku, shi ma zai baka 66. Kaga adadin Allahu ne. Sannan wakilu shi ma kaga wau shida, kaulasin 20, ya 10, lanjaye 30, ka haɗa shi zai baka 66, kaga adadin Allahu ne. To akwai sunaye da yawa waɗanda adadin sun ka haɗa zai baka 66, adadin Allahu, wato ismul jalala. To ire-iren waɗannan kar a ga ana kawowa a ga wai ko ɓata ne da sauransu, a'a. Wannan hikima ne na malaman asararu na hisabi insha Allahu, malaman aufaqun. Kuka duba hatimin ma za ku ga adadin Wahabu ne a ciki, wato 14 aka zuba hatimin, hatimin Wahabu ne kenan.
Sannan ɗaka jakka bibun nan shi ma adadin sunan Allah ne. Kun ɗin nan an san sunan Allah ne. To ana yin shi akan kowane irin buƙata, amma kafin a shiga aikin za a yi rubutun ƙafa ɗaya, ayan ƙafa bakwai, hatimin ƙafa ɗaya, sai a wanke a kuskure baki da shi. Insha Allah duk aikin da aka yi bismillahi ta'ala za a samu biyan buƙata insha Allah. Kuma bayan haka ma sunayen Allah suna da yawa. Kun ga wayannan su ma sunaye ne, ba sa daga cikin sunayen Allah da aka sani 99 nan, amma kowane adadin su idan ka haɗa zai baka adadin wato 66. Ga sunan kuma sunayen su 66 ne a nan. Lalle kaga daga kan aljabalu, yanda ka saba malamai za su warware ma duk da mu almajirai ne. Wanda za ka ji wai lokacin da Annabi Musa ya so ganin Allah, to sai Allah ya ce masa ya dubi wannan, ya dubi dutsen nan zai gan shi kamar yadda ayan Ƙur'ani ta faɗa. To da ya dubi dutsen ɗin, to sai Allah ya tajalli a wannan dutse ko? Sai wasu malamai suka ce dutsen sai ta yi dagargaje ta zama gari, wasu kuma suka ce a ba dutsen ba ne ta wargaje, saboda har gobe idan ka je za ka samu dutsen da ake cewa wai dutsen Ɗuri Sina. Arifai suka ce dutsen zuciyar Musa ne ya dagargaje saboda ba zai yiwu ga Musa ga Allah ba. To sai arifai suke cewa ai wannan dutsen ma tunda Allah ya yi tajalli a kai, to kun ga to shi ɗin ne. To aka fara adadin sunan dutse wato aljabal, aljabalu. Kaga aljabalu zai baka 66, kuma in ka ƙirga za ka haka ne. Alif ɗaya ne, lanjaye shi 30 ne, jin ƙarami uku ne, ba biyu ne, lanjaye 30, kaga zai baka 66 aljabal, aljabalu. To wannan karatu ne na arifai, mu almajirai ne muka ɗan nuna. Sannan ko dai ga sunan kuma ana tasrifin su wurare da yawa, amma ba shi za mu bayar ba, shi yasa za mu wuce shi. Sirri za mu bayar na wato na Suratul Waqi'a. Lalle sirri ne na Suratul Waqi'a saboda samun arziki mai girman gaske bi iznillahi ta'ala. Na samun arziki da fatahi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wanda ya yi wannan aikin buƙatan shi zai biya kowane iri ne. Inda ake aikin sai ya shirya wa aikin, ya shige ta ranar Juma'a ake farawa, yauwa zuwa ranar Alhamis an kammala, kwana 7 kenan. A cikin kowane waton lokaci na dare da rana. Insha Allah. To yanda ake yin aikin shine ko a cikin lokacin dare ko a lokacin rana aka samu lokaci za a yi kullum har tsawon kwana 7. A ranar farko wato ranar Juma'a, bayan an gabatar da Miftahul Amal za a karanta Ya Allahu kafa 1000, sannan sai Suratul Waqi'atu kafa, sannan sai Suratul Waqi'atu kafa 3. Sannan ranar Asabar, yawmul Sabti kenan, za a karanta La ilaha illallahu 1000, Suratul Waqi'atu kafa 5. Sai kuma yawmul Ahadi, ranar Lahadi kenan, za a karanta Ya Hayyu Ya Qayyum kafa 1000, sannan Suratul Waqi'a kafa 7. Sai kuma ranar wato yawmul Isnain, ranar Litinin kenan, za a karanta La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 1000, sannan Suratul Waqi'atu kafa 9. Sannan sai yawmul Isnain, ranar Talata kenan, yawmul Salasa'i kenan, ranar Talata, za a karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim kafa 1000, sannan Suratul Waqi'atu kafa 11. Sai kuma yawmul Arba'i, ranar Laraba kenan nake ga. Lalle ranar Laraba za a karanta Astaghfirullahul azim ƙafa 1000, sannan suratul waqi'ati ƙafa 13, sannan sai kuma yawmul khamis, ranar Alhamis kenan, za a karanta subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi 1000, sannan suratul waqi'ati ƙafa 15. To lalle wannan sirrin yan uwa nan ne ƙarshen shi, amma kar a yi wasa da shi saboda babban sirri na suratul waqi'a. Kuma musamman ma idan ka gama inda akwai hali, to a sayi nama a yanka ko dabba haka ko kaji a yanka, a haɗa da shinkafa a dafa a bawa almajirai sadaka. To lalle za a yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala. Lalle za a yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma ba mu nasara. Ya sa 'yan uwa wanda suka ɗauka suka yi amfani da shi su samu ijaba. Mu ma a mana addu'a ta alkhairi, kuma a samu addu'a saboda makiya. Insha Allahu muna roƙon addu'anku. Kuma kar a manta 'yan uwa a waton danna ainihin subscribing, sannan a danna like kuma a share da 'yan uwa almajirai saboda su amfana insha Allahu ta'ala. Saboda muna ɗan ƙoƙari muna wayar wa 'yan uwa almajirai kai, kuma muna ƙoƙari daidai gwargwadon iyamu muna fito da ingantattun asiri da sirrika daban-daban daga jalabi, dafa'i, ifɗalus sihir, mallaka da dai sauransu dai, wanda duk wanda ya ɗauka ya aiki da shi, to in ka ga buƙatan bai biya ba, to sau da yawa za ka ga matsalan daga wajen shi ne, ba daga sirrin ba ne ko daga wurin mu. Don wani za ka samu ba almajiri ba ne, wani kuma bai ma saita kanshi ba, za a ce bai lura, baya damuwa da hijaban shi, kuma tsakanin shi da Allah bai gyara ba, tsakanin shi da mutane ma da akwai matsala, sannan sai ya zo ya ce ya addu'a ta karɓu. To kaga fa sai a hankali, duk da Allah ya ce addu'o ne, to amma ai in ka duba ka ga haƙoƙin Allah ba ka cikawa, to ka yi ƙoƙari ka dinga cika su, saboda in ka roƙi Allah ya amsa maka. To dai a nan za mu zo ƙarshe, kada mu cika ku da surutu, masha Allah.